Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. Ubangiji yana gaya mana kafin na fara karatu sai na maimaita abin da wanda ya gabatar da uzuri ya faɗi cewa ba a gashe a nan wurin ba saboda tafiya ta kama shi kuma ya dace da lokacin karatu zai je ya dawo gobe insha Allah. Amma kuma sai ya zama duk cikin wanda ya kamata a saka su din ba sa nan, sai zama ni ba wanda suka rage din sai mu yara. Shine sai shi ce a zo a ba da haƙuri, a ba ƴan uwa haƙuri cewa insha Allah yana dawowa gobe, zai zo ya ci gaba daga zai zo ya ci gaba insha Allah, zai dawo gobe da safe insha Allah. Ba dan umarnin iyaye ya zama wajibi ba, kuma shi muridi da shehinsa in shehi ya ba shi umarni bai da zaɓi. Kuma wannan haƙƙi guda biyu suka haɗu, haƙƙi na muridanci da haƙƙi na uba, cewa ubana ne kuma shehina ne, ban da zaɓi komai ya bani. Ba don haka ba ni ina ganin in kasance ina cikin masu zama a nan ina sauraron karatu ma ba ƙaramin sa'a ne ba, ba sai na harkar kujerar ba, wannan kujerar ba kujerar da ya kamata ko tunanin ma a ce iri na ya tuna ya matso kusa da ita ba tana ya zauna a kai ba ne. Amma dai saboda wannan bin umarni ya zama wajibi, shi yasa ya zama dole din aka bi din. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Wato Ubangiji a baya ya mana bayanin yadda da sama da ƙasa suke, ya ce awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. Shin su kafirai ba za su duba ba ne? Kamar yadda muka ji jiya bakin Shehu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu cewa wato ayar tana addressing kafirai ne. Wannan sai ya jawo shi yasa za ga gaba ɗaya scientific discoveries da aka samu na zamani wajen maganar bincike-bincike sun suka fi samun wato dogewa kai sosai, saboda ba mu Allah ya ce mu duba ba, a'a awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan, da yake alam yaran nasu ne, to da ya haɗe dukkan mu da mutane da kafirai da musulmi kowanne, amma yake kafirai, which means ayar tana addressing kafirai ne. Shi yasa za a ga kamar su suka fi samu wato wajen magana ilimin science da technology su suka fi nisa ciki, saboda su ci ya tura su inda halitta take, su je can su yi ta bincike. Kamar yadda shi faɗi jiya, mu kuma Allah bar mu ne gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam mu musulmi, da aka ba mu da izinin motsa barantana mu duba wata halitta har mu je ga garin bincike, ba mu da wannan lokacin. Duk wanda yake gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya kallon wani sa ba, barantana har ya je ga maganin bincike. Shi yasa za a ga haka wannan kenan. Sannan kuma kamar yadda aka faɗi cewa a da labarin abin da za a zo a yi discovering a gaba na maganin cewa da wannan planet da muke kai na duniya da sauran planet masu kewaye rana da suna jikin rana ne gabaki ɗaya a haɗe dunkulalliya, sai ya zama kamar tana jefa su ne, tana tartsatsi tana zubarwa. Inna tarmi bi shararin kalqas ka annahum jimalatun sufr wailun yawma idhil lil mukazzibin. Sai ya zama kamar tana kewayawa tana tartsatsi tana zubar da tartsatsi. To kowanne duk wani tartsatsin da ya fita daga jikinta in ya tafi gefe, to daga inda ya tafi ɗin nan sai ya fara ɗauko kewayawa, ya ta kewayawa yana kewaya rana. To a irin haka ne su kamar yadda shi ya faɗi jiya din, malaman science sun gano cewa wannan planet da muke kai shi ma irin haka ne ya fito daga jikin rana. Da ya fito din to sai ya zama kamar wannan ayat tana ba da labarin lokacin da wannan planet da muke kai Earth da rana suke haɗe, suna abu ɗaya, suna entity guda ɗaya, suna abu dunkulalle guda ɗaya. Daga baya lokacin da Allah ya kaddara ya ware su din shine sai fafataknahuma anna samawati wal arda kanata ratqan, da suna manne ne, fafataknahuma sai muka raba su. Har ma malamai suna cewa yana daga ciki hikimar Allah daga cewa fa fatakna ma sai ce da Allah minal ma'i kullu shay'in hayy, mun wato mun mai da ruwa sababin rayuwar kowane abu, wanda yake nuna cewa kenan in ba akan wannan planet da kuke kai ba, ba a samun ruwa da atmosphere.
Shi yasa za ga duk binciken da aka yi, su astronomers da suka bincike suka hau taurari da masu hawa sama, masu hawa kumba, wato astronaut masu hawa sama, har yanzu ba su gano wani planet wanda yake da ruwa da atmosphere ba, wanda yake da ruwa da iska ba, ba su gano ba. Saboda hikimar haka, saboda Alkur'ani da ya faɗi lokacin da Allah ya yi wannan duniya ya balle ta daga cikin rana, sai ya faɗi ya kawo sunan ruwa. Kamar daman wannan duniyar bayan an balla ta, sai ya zama kamar wani zafi ne a cikinta da ta fashe, shi kenan sai koguna suka fita da abubuwa da sauransu, sai zama ruwa ya samu din. Sai zama wannan din kenan zai iya ɗaukan wannan. Sai dai kamar yadda malaman tafsiri ke faɗa cewa wajen maganar tafsirin Alkur'ani, Alkur'ani yawanci baya ba da consideration wajen physics, wato physical entities, bai cika ba da ƙarfi wajen abubuwa masu jiki ba. A ya fi ba da ƙarfi wajen metaphysics, abubuwan da ba su da jiki. Zaka je na maganar lahira, maganar mala'iku, maganar tashin alkiyama, maganar kabari, maganar tambayan kabari, maganar aljanna, maganar shiga wuta. Wannan ne yafi ba da dama kai. Zaka ga yawanci abubuwan da suke na addini ne shi yafi tattaunawa. Dalili, saboda kamar yadda yake faɗi cikin suratul Hajji, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Cewa yayi dan adam ga salon da aka bi, wato ga process da aka bi aka yi dan adam, da aka gama aka yi shi, sai ya ce linubayyana lakum, wato na yi maka material entity ɗinka ne kai dan adam saboda ka zama kana da ƙarfin gane material power na Allah na cikin halitta. Wato kunnenka nama kunne yana ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya fito da ku daga cikin iyayenku ba ku san komai ba, amma sai muku wato bodily senses, ji da gani da ɗanɗanawa da sansanawa da sauransu. Saboda me? Saboda ku bincika, ku yi cultivating abubuwan da suke na cikin halitta, ku gano abin da yake gashi nan wato na halitta ne. Shi yasa Alkur'ani bai sai ba da ƙarfi wajen abin da ya shafi science ba, amma da duk inda ya ba da wani abu, wato ya ba da wani hukunci ko ya faɗi wani labari, to zaka samu ba zai contradicting science ba. In dai har an gano ba zai haka ba. Sai dai in kaga kuma ya contradicting science, to za a ga karatun science ne bai iso inda Alkur'ani yake ba, Alkur'ani ne bai iso inda science yake ba. A'a, shi ne bai iso ba. Shi ne ake samun bambanci. Za ka samu wani lokaci kamar yadda aka sani cewa duk discoveries da aka yi a baya, waɗanda aka yi recently, za su ƙaryata yawanci wanda aka yi a bayan. To a irin wannan zaka samu shi Alkur'ani kullum yayi nisa ne, yana nan yana jira ku iso, amma ba wai shi ne kuka yi nisa bai iso ba. Cewa ba a ci gaba ɗin nan ba, a ƙasashe addini riƙe addini baya ne, wannan yana ƙarya ne kenan. Idan ba haka ba, lokacin da aka hau duniyar wata din, aka je gaba ɗaya aka zaga cikin galaxies, aka hau planets da aka jijje din, ba a samu ruwa da iska ba, ba iya kai ruwa da iska can din ba, ko an iya kaiwa? Ba iya ba fa. Amma dan ka san menene musulunci, wato dan ka san cewa inda shi Alqur'ani, shi musulunci yayi nisa ne, yana jiran mai karatun zamani ya iso, bai iso ba tukun har yanzu. Shine zamanin Sayyidina Umaru radiyallahu anhu. Wato wannan za mu kawo misali ne saboda mutane su gane cewa wato cewa ilimin science da technology ya ci gaba, yayi nisa, ya wuce addini ko kusa, bai ma hango inda addini yake ba. Dalili kuwa, zamanin Sayyidina Umaru yana sarkin musulmi radiyallahu anhu, sahabbai cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn al-As ya ba da shawara, ya ce lokaci yayi da za a je a buɗe Afirka, a kai musulunci can, a yaƙi Misra. Daga baya a ƙarshe sai na Umar yadda da shawarar nan, aka je aka ci Misra. Sai na Umar ya naɗa shi gwamna, ya naɗa shi gwamna, sai mutanen gari sai suka taru suka samu Amr ibn al-As, suka ce masa, mu mutanen garin nan mun saba da wata al'ada, wato muna da wannan ruwa da ka gani na Nil, wannan kogin Nil, da shi muke rayuwa shekara dubbai da suka wuce. Kuma mun saba al'ada kullum shekara sai mun jefa masa ya mace kyakkyawa budurwa, mun mata kwalliya, mun jefa ta ta mutu tukunna, sannan ne zai ba da ruwa, mu kuma mu samu mu rayu da ruwan. To yaya addinin ka zai yadda mu kashe ya mace guda ɗaya don dukkan mu surviving mu rayu, ko kuma addinin ka zai yadda kar mu kashe ya mace guda ɗaya don dukkan mu mutu gaba ɗaya? Ina mafita? To sai yake ni ma ba ni ne shugaba abin ba, ina da shugaba na Sayyidina Umaru. Ya rubuta sarkin musulmi wasiƙa, sarkin musulmi ya juya wasiƙan ya rubuta, ya ce daga Umaru bawan Allah zuwa ga kogin Nil. Kai kogi, in kai kake kawo ruwa, ka riƙe ruwanka, daga yau ba masu. In kuma ruwa na Allah ne, to Allah ya kawo ruwa, wassalam. Yace in an kai a jefa wajen kogin, wato yana wato ya yi adiresin kogin ne ba gwamnansa ba. Da aka gwamna da ya karanta ya gaba shine addressee ba, sai je jefa kogi, tunda kogi aka aikowa.
Yana jefa a kogi kuma shikenan, har yau kogin Nil bai ɗauke ba, shekara 1400. Wannan ke nuna kenan jama'a musulmi, wato ilimin addini shi yayi nisa ya wuce ilimin zamani. Ilimin zamani ne har yanzu yake rarrafe bai iso ba. Idan ba haka ba, kana ganin sai na da wannan inda ya aika wasiƙa zuwa abin nan Venus, su Uranus, su Jupiter, su Pluto da sauran planet da ake da su, kana jin ya aika wasiƙa ruwan sama, ruwa ya zo wurin, ba zai zo ba? Ba zai zo ba? Tun da ya aika Nil, gashi shaida a fili, har yau Nil na gudu. To da haka ya kamata musulmi ya san kima addininsa, ya fifita addininsa fiye da komai, ya san kima addininsa, kada turawan yamma ko wani ci gaba ya ruɗe shi ko kaɗan. Waje Allah fi ladila sai an tami da bihim, mun sanya duwatsu tsaunuka manya-manya akan doron ƙasa saboda kada ƙasa ta motsa da mutane ta girgiza da su, wato kan a riƙa samun earthquake. Shi yasa malaman geology suke cewa duk wuraren da ake samun earthquake zaka ga babu irin manyan duwatsu tsaunuka ɗin nan, saboda alqur'ani ya ce waje Allah fil rawasiya an tami da bihim, mun sanya manya manyan tsaunuka akan doron ƙasa don ta hana ƙasar kar ta motsa ta girgiza da su ta riƙa rawa da su. Ma'ana kenan kaga wannan shi ma wannan scientific discovery ya dace da alqur'ani yadda alqur'ani ya faɗa. Shi da ma alqur'ani kullum gaskiya yake faɗa, wato don wani ya zo ya gaskata shi ba nan ne zai mai gaskiya ba, a'a, kamar dai shaida ne akan duk wanda bai musulunta ba ya san cewa menene alqur'ani. Wajen fil rawasi an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Sannan kuma a doron ƙasar muka keta muku hanyoyi daban-daban ta tsakanin duwatsu da hanyoyi ta tsakanin kwari da sauransu, hanyoyi dai manya-manya muka tsatsa muku hanyoyi saboda ku gane hanya. A cikin suratul nali yana cewa alamat wa bin najmi yahtadun, yana ce wa alqaw fil rawasi an tamida bihim wa naran wa subulan la'allahum yahtadun wa alamat wa bin najmi yahtadun. Wato bayan hanyoyin ma ga taurari, su ne za su riƙa shiryar da ku hanya. Da yake lokacin Larabawa cikin sahara suke raye, ba a gane hanya lokacin ka ce misali ga gidan suwa ne ko ga makwabta ko ga lungu ga hanya, sahara ne fili sosai, sai ya zama ta taurari mutane suke ganewa suna yin tafiya. Da Allah ce mun keta muku hanyoyi akan doron ƙasa, zaka ga ko yanzu in ma za ga misali akwai hanyar mota daban, hanyar jirgin sama daban, hanyar ƙasa daban, hanyar in an hau sama din ma hanyar sama daban, hanyoyi da yawa. Yana ce cikin suratul zariyati was sama'i zatil hubuq innakum lafi qawlin muktalif yufaku anhu man Allah ya rantse da sama mai hanyoyi da yawa, wato hanyoyin iska, hanyoyin jiragen sama, hanyoyin aika saƙonni ta cikin kwamfuta misali, tunda su ma ta cikin abin nan suke, wato ta cikin iska suke bi su tafi saƙonni. Wajen Allah ya tijajen subhanallah Allah ya tabin wajen Allah sama safan mahfuza.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Wajen Allah sama saqfan mahfuza wa hum an ayatiha muridun. Sannan kuma mun mai da sama ta zo musu rufi rufi wanda take kiyayayya, ba a tsoron wata rana za ta kece. Alqur'ani na ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji al basara hal tara min futur thumma irji al basara yanqalib ilayka al basaru khasi'an wa huwa asir. Kaga wani abu wanda ya nuna, wato kaga wani abu na nakasa cikin halittar Allah, Allah mai suna Ar-Rahmanu, ka duba sama mana, ka daga kai ka dubi sama da kyau, shin kaga wani waje inda ya tsage ko ya kece ko wani waje inda yake nuna deficiency cewa akwai na ƙasa? Babu. Yace ka kalla, ka sake kallo, ka sake kallo, har idan ka gaji da kallo, ba za ka ga wani deficiency cikin halittar Allah ba gabaki ɗaya. Waje Allah fijajin subula, waje Allah fiya fijajin subula Allah ya tabe, waje Allah sama'a, mun yi sama mun mai da ita sakfan rufi mafuzan kiyayayya, wato mun kiyaye ta. Yana ce ولقد أرسلنا من قبلك في شيء الأولين وما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد سنة الأولين ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. Yana cewa ولقد جعلنا في السماء بروجا, mun sanya wato a sama mun saurari, mun mai da su, mun mai da burujan wa zayyana lin nazirin, mun mai da su abin ado, mun yi sama ado da kayan ƙyale na haske na taurari din da rana da wata da sauran abubuwa wanda suke masu haske a sama. Sannan muka kiyaye ta daga barin duk wani shaidan masu hawa sama. Dalili, kafin Allah ya kwanan sallallahu alaihi wasallama, shaidanu sukan hau sama su je su saci maganganun mala'iku, su sauko su ga bokaye, bokaye kuma in sun ga musu magana ɗaya sai su ƙara ƙarya guda 99 sai su bawa mutane. Zaka ga a cikin wannan din an tambaya zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ake a samu wannan, sai aka ce a yadda abin yake faruwa, su aljanu Da yake da wuta Allah yake yayi su, wa kalqal janna min marijin min nar. Allah ya aljanu ne da harshen wuta. To an yi su da wuta ne. To tunda aljanu da wuta aka yi su, sai ya zama za su hau juna, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, har su je su hau kuloli su isa can sama ta ɗaya. A ka'ida idan Allah ya wani hukunci daga can sama cewa ya yanke hukunci ko gobe ko watan gobe ko shekaran gobe wani zai rasu, ko kuma wani zai arziki, ko wani zai talauce, ko wani zai sarauta, to mala'ikun da suke al'arshi, hamalatul arshi, sai suke subhanallah. In sun ce subhanallah, mala'ikun da suke sama ta bakwai sai suke me yasa kuka yi tasbihi? Sai suke Allah ne ya yanke hukunci cewa wani shekara baɗi kaza zai arziki, ko wani baɗi kaza zai mutu, ko wani baɗi kaza zai sarauta, ko wani baɗi kaza zai wani abu zai same shi. Sai su ba mala'ikun sama ta bakwai ce subhanallah. Sai ta sama ta shida su ji, sai su ce me yasa kuka ce subhanallah? Sai su ce mun yi subhanallah ne saboda an ce wani zai arziki baɗi ko gobe ko watan gobe. Su ma na biyar su ji, su ma su yi tasbihi, su ma su tambaya a gaya musu. Na huɗu su ji, su yi tasbihi, su ma su tambaya a gaya musu. Na uku su ji, su yi tasbihi, su tambaya a gaya musu. Na biyu haka, na ɗaya haka. In na ɗaya suka yi tasbihi, sai aljanu da suka hauro zuwa sama ta ɗayan nan sai su ji tasbihi. Sai su ce aka yi tasbihi, sai su ce wani ne Allah ya masa hukuncin cewa zai zama kaza, zai yi sarauta ko zai yi kuɗi ko kuma zai mutu ko wani abu. Sun ce to haka ne, da to sun samu information kenan, sai su sauko maza. Suna saukowa sai su kawo bokaye, bokaye kuma sun karɓa sai su kara da karere sai su ta ba mutane. To lokacin da Allah ya kwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana so ya share sama ya fara sauko da Alqur'ani, to yana so duk wani abin da zai kawo shakka ko wani abin da zai kawo kokonto Allah ya share shi. Sai za sai Allah ya turo, wato Allah yake jifan su abin nan din aljanun da taurari in sun hau sama. Yanzu ba sa hawa sama, in ya zama sama Allah ya kiyaye ta gaban su turan da Allah ya kwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Illa man waja'alna sama'a saqfan mahfuzan, mun mai da sama rufi ne, rufin ma kiyayayye, wa hum an ayatina mujuna. Amma duk da haka waɗannan kafirai da muka yi maganar su a baya, aka ce law kana fi ma ayatun illa la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun, da masu cewa mala'iku yayin Allah ne, da masu cewa Annabi Isa dan Allah ne, ko kuma masu cewa Uzair dan Allah ne, ko kuma a mushikan Larabawa masu bauta gumaka din, gaba ɗaya muna ta karanto musu ayoyin mu, amma sun kauda kai, ba sa ji, wato ba sa paying attention, ba sa ba da hankalin su saurara.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
هو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر kullun fi falakin yasbahun. Wa huwa allazi khalaqa al-laila, Allah nan dai shine bai gushe ba, wato nan yana faɗin qualities ɗinsa ne, in ya gama kuma dodanni ku faɗi naku mana, in dai dodanni ku sun cancanta a bauta musu. Allah tun farko ya lissafa muku shi yayi kaza, ya ce annas alam yara allazina kafaru annas samawati wal arda kanat taratan fa fataknahuma, wanda dodo iya wannan babu. Wajen Allah fi nadira wasi an tami da bin wani dodo iya wannan babu, ya kera kasa barantana ya sa duwatsu su daddane ta babu. Wajen Allah fiya shi jajin su lalla Allah ya ta duna, ya keta hanyoyi a ƙasa din, kowa zaka ga ba za ka taɓa ganin jirgin ƙasa ya biyo hanyar mota ba, da ya biyo ko in an hanyar jirgin ƙasa ya biyo ta kan mota za ga an tsaye da motoci, ma'ana ba a samun clash, matukan kowanne ya san hanyarsa to ba za a samu clash ba, sai dai in dai kaddara in ta biyo za ga kowanne Allah ya tsaga masa hanyarsa. To Allah duk yayi wannan fijajin sallallahu alaihi wasallam ya tudu, yayi sama ya maida ita rufi a gare ku, duk yayi waɗannan bai cancanci bauta ba, amma sai da dalilin suka cancanta. Wato duk da haka Allah yana lissafa muku ayoyinsa, amma kuna kau da kai. Shine nan ya ci gaba da lissafo ayoyi. Wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamar, yana daga cikin ayoyinsa shi ya halitta muku dare saboda ku samu hutawa ciki. Yana cewa waja'alna al-laila libasa, waja'alna nawmakum subata, waja'alna al-laila libasa, waja'alna an-nahara ma'asha. Mun mai muku da dare cikin duhu da sanyi saboda ku samu hutawa, da rana kuma mun fito muku da rana saboda ku fita ku je ku nemi abinci. Waja'alna an-nahara ma'asha. Kuma yana cewa qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi diya afala tasma'un. Qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum nahar قل رأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل رأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. Cewa ku mutane ba za ku duba ba ne inda Allah da ya kawo dare bai kawo rana ba kuma ya bar shi dare continuously aka yi ta ci gaba da dare, waye zai kawo muku rana? Wani Allah? Babu. Yace shin ba kwa ji ne? Afala tasma'un. Idan kuma ya kawo muku rana, tunda in ya kawo dare komi danyewa zai ya dawo jikakke cakwaf, ba abin da zai bushe, hatsi ba za ta bushe ba, baranta za a je a kai nika a ci abin nan, abinci ba zai bushe ba, komai ba zai bushe ba, wurin zama ba zai bushe ba, gini ba zai yiwu ba, saboda ko block aka yi break din yana buƙatar ya samu iska da rana sannan ne zama yayi kauri ya kama, amma in ba ka ba zai bushe ba, ko gini ba zai yi ba kenan, sai ya zama komai ba zai matsuguni, abinci komai ba zai ci ba. To inda Allah ya muku haka, akwai wani wanda ya sai ka muku canji ne? Babu.
Sannan kuma in ya kawo rana ya barta kawai, ya sake ta ba kawo dare, ya barta komi ya bushe, ya lalace, ya ƙone, ko domin komi ƙonewa zai yi. To in ya zama haka din, wani Allah kuke da shi wanda zai kawo muku dare saboda ku samu hutawa, saboda ku samu sanyayawa? Wani Allah zai kawo muku wannan? Babu. Wallazi khalaqal laila wan nahara wash shamsa wal qamar yana daga cikin ayoyinsa da wayannan kafirai suke kau da kai gabarin su, cewa shi ya halicci dare, khalaqal laila wan nahara, ya halicci wuni, kamar yadda muka faɗi, ya faɗi cikin suratu Amma cewa waje anna nawmakum subatan, ya faɗi yayi mana dare saboda hutawa ne, rana kuma waje annan nahara ma'ashan, saboda neman abinci. Wallazi khalaqal laila wan nahara wash-shamsa wal qamar, ya halicci wata, ya halicci rana da wata, kullum fi falakin yasbahu, kowanne a cikin su yana kewayawa cikin orbit ɗinsa, baya wato ba za ka samu, yana ce la shamsu yanbaghi la an tudrika al-qamara wa lal laylu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun. Har abada ba za ka ga rana ya je ya kamo wata ko kuma wata ya kewayo ya kamo rana, kowanne dai za ga yana tafiya cikin orbit ɗinsa, ba zai saba da ɗayansa ba, zai wato an yi masa kowanne yana da hanyarsa da zai bi, ba za a samu ko rashin wato a samu ko karo a tsakani ko wani abu ba, ba za a samu ba, saboda kowanne an masa hanyarsa, kowanne ya san hanyarsa. Wannan ma yana cikin ayoyin Allah din cewa yayi wannan din, kullum fi falakin yasbahun. Ma ja'alna li bashar.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, kafiran Makka suna gaya maka cewa wai ai ka ci gaba da duk abin da kake kira kake musu, kana bata dodannin su, kana ce musu suna bautan gumaka, ka dame su. Akwai dai lokacin ne da kwanan ka zai kare ko? Ai dai duk komin dai dan kwanan ka akwai ran da zaka mutu su huta. To kullum suna gaya maka wannan, ka gaya musu ya Rasulullahi, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, kafin kai ma alaikas salatu wassalam ba mu taɓa yin wani ɗan adam muka bashi dawwama a doron ƙasa ya dawwama bai mutu ba. To fa afa in mitta, su kafiran maka riƙe in ka mutu sun huta, shi in ka mutu su din za su dawwama ne? Afa in mitta fa humul khaliduna, in Allah ya ɗauki ranka shin shi su za su dawwama ne? Fa in ma nazabanna bika fa inna minhum muntaqimun. Ya Rasulullahi, ko mun ɗauki ranka muna nan ban fasa ba, tunda suka butulce ba su yi imani da kai ba sai mun kama su. Wato wannan ba zai canja hukunci Allah ba cewa ko dan kwanan ka ya kare ko wani abu, kuma ba kai kadai mutuwa ba na ƙasa ba ne a wurin ka sallallahu alaihi wa sallama, saboda ba wanda Allah ya sa wa dawama a doron ƙasa, komai zai kare ya bar Allah shi kadai. Kullu man alayha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Komai zai kare a doron ƙasa ya bar zatin Allah shi kadai zai wanzu, ba komai sai Allah. Wato a koma kaman kafin Allah ya halitta ɗin nan, kafin komai, to a dawo kamar lokacin, akwai lokacin da za a zama kaɗin komai ya kare saura Allah subhanahu wataala. Komai zai mutu ya bar Allah shi kadai. Ya Rasulullahi, ba kai kafin kai ma ba mu taɓa sa wanda dawama ba, dan ka mutu a fa in mitta fa humul khaliduna, shin su din dawama za su yi? Fa in mitta a fa humul khaliduna, in ka mutu shin su din za su dawama ne? Su ma ba su dawama ba, mutuwa za su yi.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Ya Rasulullahi, ba kai kadai ba sallallahu alaihi wa sallam, ba kafiran Makka su kadai ba da ke jiran mutuwarka. Duk abin da ya ga yana numfasawa to akwai ran da numfashin zai tsaya, albishirin sa ya sani. Tunda har ya ga yana numfasawa to lalle akwai ran da kuma zai ja numfashin bai jawo ba, ko zai fitar bai fita ba, dole akwai ranar tana tafe. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa dole ba makawa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarraban ku da shar, wato da abubuwa na bala'i kamar rashin lafiya, asara, hatsarin mota da irin su, ko asaran gonaki, ko kuma ambaliyar ruwa, ko dai wani abu dai na bala'i, wal khairi da kuma abubuwa wanda yake na jin daɗi na dukiya da arziki da samun yadda mutum yake so. Muna muku duk wannan jaraban ne, jaraba ne daga wurin mu inji Allah, saboda kowa ya fitar da abin da yake cikin sa. Dalili in ba Allah ya jaraba ba kowa ba zai fitar da abin da yake cikin sa ba. Inda an ba kowa convenience, kowa ya samu yadda yake so, to ba za a gane mutumin kirki da mutumin banza ba. Dalili ba za a ji matsakin kowa ba saboda kowa ya samu yadda yake so. Yaushe zaka ji tsakin mutum saboda kullum yana cikin yadda yake so? Ban ta naka san mai mugun hali ne ko mai farin hali ne ko mai haƙuri ne ko mara haƙuri, yaushe zaka gane? Babu. Ta za a gane kenan? Sai an jarraba dole. To shi za a ina cewa inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan la linabluwakum allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Duk wannan Allah ya ce na yi su ne ba dan komai ba, dan in jarraba ku, kowa ya fitar da amansa, ya fitar da abin da yake cikin sa, kowa ya zama shi da kansa ya zama shaida wa kansa, ya san halayensa. Yana ce balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Wato in ya zama an yi mutane irin wannan din, shi yasa malamai suka yi bambanta cewa wani irin jaraba ne dan adam yake yafi jurewa, da jaraban fitina na bala'i da jaraban jin daɗi, wanne ne dan adam ya fi haƙuri ya jure, wanne ne ya fi jurewa? Malamai dan suka ce gaskiya yawanci yan adam sun fi shanya jaraba in ta bala'i ne, sun fi hayewa, amma in ta jin daɗi ne ba su fi hayewa ba. Saboda idan bala'i ne to ya kai iya dama, kana da zaɓi ne? Wanda fi kowa ƙarfi ne wanda ba inda za ka yi karansa shine Allah, shi ya ɗaura mata, ina za ka yi? Baka da zaɓi ba, sai dai ka zauna ɗin ka saurara kana ta addu'a har ran da ya yaye. To kaga kowa zai iya cin wannan jarabawan, ba ta da wahala. Amma ya baka dama, ya baka dukiya, ya baka iko, ya baka mulki, ya ce to bari in ga halinka, shin za ka yi mai kyau bayan na baka dama ko ba za ka yi ba? A nan ne ake gane na kirki ko da na banza. Amma dan an matse an wahala dama, ai in an matse kam to waye ba zai matsu ba? Dole ya matsu, sai dai in ba matsa din ba, sai kuma in wanda ya matsan bai iya matsawa ba, wanda ya matsan kuma Allah ne. Da aka sai ya zama haka din. Shi yasa suna cewa idan mutum Allah ya masa jaraba da jalala to kamar yana son ya haye jaraban ne, amma in ya masa da jamala da wuya da wuya ya sha. In dai da jamala da jin daɗi Allah ya maka jaraba ba za ka iya sha ba. Suka ce misalin sa, in kana so ka misalce wannan a misalce, wani dutse mai kaya, wato mai tsini, irin dutse mai kanshi kanshi ɗin nan mai tsini, ka daura wani abu a can sama yadda in mutum ya hau kan wannan dutse, in ya hau wannan dutse, dutsen na da tsini, in ya hau lalle dutsen zai kukkushe shi, zai faffasa masa kafa, in ya wasa ma zai fitar masa da jini. Amma lalle in ya hau hannunsa zai kai ya ɗauko wani damin kuɗi ka ajiye a can sama ko wani abu wanda rai yake so. Da kuma ka tara mutum filin su kai tsawon kamar wannan dutsen, da wanda zai hau dutse da wanda zai hau filowa zai riga ɗauko kuɗin nan. Kaga kenan wanda ya fi jalala zai fi isowa kenan, zai fi cin jarabawa da wuri. Amma wanda ya fi jamala sai da filo ya ta dutsewa da shi, ƙarshe tun yana zama har ya kwanta, tun yana faɗuwa yana zami a filin yana zama har ya faɗi ya kwanta gaba ɗaya, sai zama jin daɗi. Shi kaga na kan filin nan zai fi saurin jin gyangyaɗi, zai fi jin saurin ya gaji da tsayuwa har ya zauna har ya kwanta, ba zai ɗauko wannan babbar rabon da aka ajiye a sama ba. Amma wanda akan dutse mai kaushin nan, dutse ma ya matsa masa da suka, ya shiga ta jin bari ya kwanta. Kowa tun a nan duniya an gama komai, shi ya san, an san waye shi, an san ko menene shi, an je lahira ba sai an sha wahalar nemo wani shaidu ko wani abu ba. In an gama wannan gaba ɗaya, kowa na jarraba, kowa ya fitar da abin da ke cikin sa, wuri na za ku dawo, in ji Allah, wa ilaina turja'un, nan za ku dawo wuri na muku hisabi.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Wa idza ra'aka allazina kafaru in yattakizunaka illa huzwa hadha alladhi yadhkuru alihatakum wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Wa idza ra'aka allazina kafaru, ya rasulullahi, kafiran Makka kullu in suka ganka abin da suke cewa, wa idza ra'aka allazina kafaru in yattakizunaka illa huzwa hadha allazi ba'atha Allahu rasula in kada la yadulluna ala alihatina laula an sabarna alaiha fa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azab man adallu sabila. A duk lokacin da suka ganka suna cewa to gafa manzon Allah, a wai kaji wa manzon Allah fa, manzon Allah ya akwai labari wajen Allah, akwai wani sabon labari, suna izgili su Abu Jahli, su Utbatu ibn Rabi'a, Shaybatu ibn Rabi'a da sauran kafiran Makka manya manya. Haka suke gaya maka ya Rasulullahi, suna na izgili, suna cewa a hadha allazi yazkuru alihatakum, shin wannan shi yake ambatan dodannin ku yana sukan su, wa hum bi zikrir rahmani hum kafirun. Suna wai suna jin haushin cewa kana sukan dodannin su bayan ga abin da ya kamata su ji takaicin sa muhimmi shine cewa su sun kafircewa ar-rahmani, sun kafircewa Allah. Ba su ji takaicin wannan ba, amma za su ji takaicin cewa kana sukan dodannin su ya Rasulullah, cewa wa hum bi zikrir rahmani hum kafirun, sun kafircewa rahmanu. In annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu wa idza qila lahum isjudu lirrahmani qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Shine alqur'ani yake ce musu, yake cewa ar-rahman fas'al bihi khabira. Ar-rahman kuke tambaya ko ku tambaye wanda ya san ar-rahman ne ba ku labari, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai suna cewa su bai san wani Rahman ba sai dai rahmanu yamama, wai wani a yamama sunansa Rahman, shi suka sani. To shine qur'ani ne yake mai musu da martani cewa a hadal ladhi yazkuru alihatakum wa hum bi dhikri rahmani kafirun. Bayan sun kafircewa Allah, amma kuma wai suna jin takaicin kana ɓata dodannin su, bayan takaicin da ya kamata su ji shine takaicin kafircewa Allah, dan shine shi muni. Wannan din shi ya fi muni, kamar yadda shi yake faɗi a tsakanin tun daga alhamdu kafi har zuwa alhamdu saba, za a yi ta jin Rahman Rahman Rahman, sunan Allah da wannan yake amfani. Kaga na ce in bi zikirin rahmani hum kafiru. A can in ya karasa suratul furqani zaka ji yayi ta ba mu labarin Rahman din cewa wai zaka yi jujulin rahmani qalu wa man Rahman, yana cewa ar-rahman fas'al bihi khabira. Ar-rahman tambayi labarin ar-rahman wajen annabi sallallahu alaihi wasallam.
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Kulikal insanu min ajal saurikum ayati fala tastajilun. Ya Rasulullah, kai haƙuri, suna ma gaggawa, suna cewa ajillana qittana qabla yawmil hisab, ka gaggauta mana rabonmu na wuta na azaba tun kan ranar hisabi, mu mun matsu kamar maza maza ka kawo mana rabonmu na wuta, a'udhu billah. Ya Rasulullah, kai haƙuri, dan adam haka yake, ba da su aka fara ba, shi dan adam ɗabi'arsa ne na gaggawa. Suna ce mace hazal wadi in kuntum sadiqin, mace hazal fatu in kuntum sadiqin, yaushe ne ne alƙawarin tashin alƙiyaman zai zo, yaushe ne ne alƙawarin buɗi da kake cewa Allah ya yi maka kai da sahabbanka nan gaba, yaushe ne ne alƙawarin zai zo? Ya Rasulullah, kai haƙuri, wannan nature ce ta dan adam, Allah ya shi da gaggawa, kullum shi baya gani abin da yake kusa, yana ganin abin da yake gaba ne, ya zai ya kamo gaba. Da kamar in ya kamo gaba an huta ne, amma ba za a huta ba, a'a sai ƙara kamo wani can gaba nan ma, ya sake hango wani gaban da ya wuce wannan, da ya iso wurin sai wani ya zama masa tsauni ne da zai sake hango wani can nesa inda ya fi shi, har da ya faɗi ya mutu. Zai zama shi ɗan adam yana da gaggawa, komai aka yi an masa alƙawari na Allah Allah a kawo shi, ko na alheri ne ko na sharri ne, a'udhu billahi. Ko da yake wannan su suna ne masa ta fiskar izgili ne, amma dai al'adan dan adam ne, Allah ya halicce shi da gaggawa, kulika lisanu min ajal, Allah ya halicci dan adam ne daga gaggawa. Saurikum ayati, me yasa kuke gaggawa ne kafiran Makka? Gaggawa me kuke yi ne? Ai tun daga annabi fa a tsakanin ku ayoyi na na riƙa nuna muku kenan ba iyaka, har bayan na ɗauke shi ba zan daina ba. Ga annabi a tsakaninku, saurikum ayati fala tastajilun, ku daina gaggawa, ayoyina na riƙa nuna muku kenan tunda manzon Allah na turo muku cikin ku sallallahu alaihi wa sallam, na riƙa nuna muku har bayan na ɗauke shi ba zan daina ba. Shi yasa zaka ga alqur'ani tun kafin shekaru, kafin a saukar da alqur'ani an yi shekara dubbai da yawa, amma ci gaban da aka samu in ka ɗiba wannan shekaru da bayan an saukar da alqur'ani zuwa yanzu, sai ga kamar bayan an saukar da alqur'ani zuwa yanzu ci gaban da aka samu saboda yawansa kamar shekaru sun fi nisa akan wanda suke da yawa kafin saukar da alqur'ani. Saboda ga alqur'ani ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to an riƙa samu ci gaba kenan ko ta ina. Sauri kuma ayati, na riƙa nuna muku ayoyina kenan, fala tastajiluna, ku daina gaggawa, tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ku ayoyina na riƙa nuna muku kenan. Shi za ki ce musu atai amrullahi fala tastajilu, al'amarin Allah ya zo, ma'ana wato saboda kusaci kaman ma ya zo ne, wato kaman ma ya zo ne, da haka ku daina gaggawa. Subhanahu wataala amma shiru riƙa nisa min ajal saurikum ayati, zan ayoyina na riƙa nuna muku kenan, ba zan daina ba. Wato ku daina gaggawa, zan da sannu zan nuna muku ayoyina tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ku, fala tastajiluna, ku daina gaggawa.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Wato da me suke tambayan gaggawan? Ya suke su yi gaggawan? Ga yadda suke yi, sai kullum su tambaye ka ya sallah, wai ka mana alƙawarin tashin alkiyama zai zo, ka mana alƙawarin alkiyama za ta zo, to me yasa ne, me yasa har yanzu alqur'ani har yanzu, me yasa har yanzu alkiyama bata zo ba inda gaske ne, me yasa ba hura kahon ba har yanzu, mun muna ta jira har yanzu, me yasa ba a yi ba? Suna gaggawa. Shi yasa a baya da ya ce kulikal insanu min ajal, malamai suna cewa dan adam duk inda alqur'ani ya ambaci dan adam zaka ji ba zai yi kirari ba, suka zai. Inda ya ce insan to zagi ne, duk inda ya ce insan to suka zai. Zaka ji ya ce wa kana linsanu qaturan, wa kana linsanu kafuran, wa kana linsanu akthara shay'in jadala, khuliqa linsanu min ajal, qutila linsanu ma akthara, wa kana innahu kana zaluman jahula. Zaka ji duk inda ya faɗi insan to kalmar da za ta biyo baya ba mai kyau ba ne. Innal insana li rabbi lakanut. Haka dai zaka ji duk inda insan ya zo qur'ani to suka zai yi. Wanda ya nuna wato stuff inda aka yi mutum da shi, abin da aka kwaba aka yi mutum da shi gaba ɗaya, kamar a ce dan adam ɗin nan ka ɗauke shi kamar da shi kwalba. Ka san kowace kwalba idan ka buga ta da garu ta fashe, duk abin da yake ciki ne zai bayyana. To yanzu inda aka ɗauki dan adam, wato in ka ɗauki wato composition na, wato abin da aka tara aka yi dan adam da shi ma components na dan adam, idan ka ɗauke shi ka ɗauka dan adam kamar kwalba, in ka buga za ka ga components ɗin da aka tara aka yi shi, abin da zai fashe daga cikin wannan kwalba ta dan adam shine kashi, fitsari, sai jini. Shi kenan wanda su zubo. Wanne ne mai kyau ciki? To sai za duk inda ya faɗi insan sai kawo kalma ta suka. Duk inda ya faɗi insan, duk inda ya faɗi insan sai kawo kalma ta suka dole. Amma da yake Allah ne, da yake Allah ne in ya zo gyara sai ya ce bari in ɗauki kashin nan da fitsari da jini, da Allah cikin kashi da fitsari da jini waye zai taɓa riganka kai sallah? Babu ko? Allah ya ce to ni ko zan ɗauki kashin nan da fitsarin nan in mai da shi duk halitta ta ba kamar sa. Dan adam lalle bai da kyau, amma ni ne nace zan yi. Wato da biyu sai ce ba zai wa Adam sujjada ba saboda an yi Adam da tabo, shi an yi shi da wuta. Lallai a lokacin a in an bi natural law za ga kamar gaskiyansa, wato a doka ta ɗabi'a cewa wannan haske ne wannan duhu ne, da Allah ya zaka zaɓa kai ma. To kaga sai kamar gaskiyansa ne, amma Allah ya tunda ni ne na yi shi nace na fifita shi kan halitta ta ba, na riga na yi. Ko menene shi, ko bayan gida ne shi zan ɗauka na fifita ɗin. Kamar dan ko ɗan an buga a garu ɗin ga abubuwan da su fito dukkan su sun taɓa rigan ka ba sallah, kuma suna cikin ka ba, amma sun taɓa riga ba sallah.
Amma suna cikin ka, amma an sun taba riga to ba ta yi sallah ba, kuma kai din ne dan adam din. To sai ya zama a haka din Allah ce shi dan adam din zai ɗauka ya fifita. To da me za a ɗauka ya fifita shi? Dole a kawo wani kuran ƙarfe da za a daure da shi a hau sama da shi, a hau sama da shi, a je da shi kololi. Kuran karfen kuma shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zabi wato fiyayyen halittarsa sai ya yi shi a cikin mu yan adam da muka fi kowa shan suka a cikin Alƙur'ani, yanke insan sai ka ji suka ɗin nan. Sai Allah ya ce bari Muhammadu ma ne yake cikin siffar ku, da in ba haka ba ba zai iya kawo ku zan kuran ƙarfe har yadda zai jawo ku ba in ba zai mutu irin ku ba. Sai Allah ya tuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama in an hada da shi ba wato abu ko ya fi bayan gida lalacewa ko ya fi fitsari da jini lalacewa, in dai ya haɗu da Annabi to ya zama tsarkakakke daga lokacin. An hau sama kenan. Sai ka ji an hau sama an wuce Annabi Adam a sama ta ɗaya har girman sannan yana cewa khalaqtuhu bi yadayya, yana cewa yana cewa na halicci Adamu da hannaye na, ba a dangana wa hannu Allah. Allah ya faɗi haka don ya girmama Annabi Adam ne, amma yana nufin da kudurata, amma sai ce da hannaye na. Na hura masa wa nafaktu fihi min ruhi, daga ruhi na na hura masa, nan ma da a girmama shi ne. Amma da Allah tura Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato sai ya ce walaqad karamna bani adama, ya fifita dan adam daga yanzu dan adam ya dawo karimun kenan, karimun alallah. To tunda ya dawo karimun alallah, in an turo Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan kan a turo Annabi ma tunda aka yi ka cikin siffa Annabi ka dawo karimun alallah. Ina ce kai ma tsayuwanka laqad karamna insana fi ahsani taqwim ko cikin siffar Annabi ne ko, to ka gama zama karimun alallah ko kafiri ne. Shi za ga zai hau sama, duk dabbar da take tafiya a sama ba ta tafiya a ƙasa ba. Ko ta yi ka taɓa ganin angulu ta yi tafiyan kilomita 5 a ƙasa? Angulu za ta iya? Duk tsuntsun da yake a sama zai iya tafiyan ko kilomita ko mita 500 zai iya a ƙasa? Ba zai iya ba. Dalili ba hanyar sa ba ne. A duk time dabbar da take tafiya a ƙasa ba ta isa ta sama ta yi tafiya ba. Ba ta isa ba. Ba ta isa ba. Amma saura da ne dan adam ne kawai ƙasa hanyarsa ne, sama hanyarsa ne, kan ruwa hanyarsa ne, cikin ruwa mai jirgin ruwa ta cikin ruwa ba hanyarsa ne shi kadai. Sai da duk inda zaka samu halittar Allah, duk inda zaka je ka samu halittar Allah sai ka samu dan adam ne shugaba a wurin. In ka ce cikin kifaye akwai yan adam a cikin kifaye don suna cikin ruwa suna tafiya. In ka je cikin mala'iku Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ma ya wuce su can har Jibrilu kansa an wuce shi. Idan ka ce cikin aljanu haka ba su kai komai komai ba. In ka ce cikin rauhanai kowane irin nau'in halitta, in ka ce cikin tsuntsaye dan adam bai tashi hawa sama sai da ya wuce kowane irin tsuntsu, ya wuce gaba ɗaya wannan surface na ya fita cikin duk atmosphere da wato wanda wato atmosphere da duniya take ciki ɗin nan, ya fita ciki, ya wuce kowane altitude, ya isa inda ko iskan shaka dan adam bai da shi sai da ya guzurinta daga kasa, amma ya hau sama yana shakan abinsa. Saboda me? Saboda shi dan adam ne. Me yasa Allah ya shi cikin siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wato ko menene ko ya lalace da an dan aka kara shi da suna Annabi to shikenan ya gama gyaruwa kenan. Ko Allah in baya so a mance ka a duniyan nan sai ya ɗauke ka ya manna ka da jikin Annabi, to ya tabbatar da kai kenan, ba za a manta ka ba. Sai za in kace Abubakar cikin jama'a musulmi da yawa da za su amsa ni Abubakar din ko ni ko wani Abubakar ce kake nufi, Abubakar na wani gari da yawa. Me yasa wai Allah ba zai kashe Abubakar ba? Saboda yana manne da Annabi. Duk inda kaje Abubakar sai ka samu amsa saboda bai mutu ba, saboda yana manne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka in kace Umaru cikin musulmi da yawa, wani Umaru a ciki, Umaru gari kaza, wani Umaru, ni ma sunana Umaru, da yawa. Me yasa? Saboda Allah ya liƙa shi da Annabi, ba zai bata ba. Haka in kace Usman, kace Aliyu, kace Sa'ad, Sa'id, Zubair, Talha, Abdurrahman, duk haka da sauran sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Har lalacin da Allah ya liƙa shi da Annabi shikenan sai zama ya samu karamci din. Wani ganin zani min ajal saurikum ayati fala tastajilun wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Suna tambayan ka ya Rasulullahi, yaushe ne wannan alƙawari na tashin kiyama da kamar alƙawari yaushe ne zai cika? Law ya'lamu allazina kafaru.
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار، حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Law ya'lamu allazina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nara wala an zuhurihim wala hum yunsarun. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama dole musulmi Allah kowane musulmi ya riƙa addu'a Allah ya kara masa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baka da guzuri kamar sa, wato son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar sa a duniyar nan. Saboda kana kamar da muka faɗi kai component ɗinka in an buga ka da garu abin da zai zubo kashi, fitsari, jini, amma kana kashin ka fitsari jini Allah da kai liƙa ka da Annabi mai da kai babba, to in baka so Annabi ba za ka so? Baka gode ba kenan. Sai za ka ji duk wanda bai da rabo shine zaka ji Allah ya sa masa yana sukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa mutum ne kaman kowa, a'a bai cancanta ba da sauransu, ko kuma yana sukan bayan Allah waliyai, ya ce a'a ba waliyai ba ne, abin da suka kawo shirka ne, zikirin Allah ba gaskiya ba ne. Ta inda bambanci yake jama'a musulmi dole ne a tsaya, wato Ta inda za a gano wannan abin shine tunda dukkan al'ummar musulmi ittifaqan an yi ittifaqi zikirin Allah dai mai kyau ne, ko ba haka ba ne? Akwai mai za cikin wannan? Ina ta ana zagi wale ma suka ce eh ai ba zikirin Allah ne muka ce ba kyau ba, me yasa aka sa sunan Shehu Tijjani ciki shi ya bata, me yasa? Dan ya gaya maka abin da zaka ce masa ka ce masa gaskiya ne, wato sunan Shehu Tijjani ya biyo ta hannun wannan zikirin ne kamar yadda sunan Nafi'u malamin qira'a sunan sa biyo ta cikin Alqur'ani. Da za ka karanta Qur'ani ne sai ka ce qira'ar Nafi'u, in ka ce qira'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne karɓa, ko akwai? Akwai mai karɓa? Wai ka ce ku zo in koya muku Alqur'ani da Allah ya ko Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai mai karɓa? Sai ka ce wa? Ba ma Nafi'u ka tsaye ba, Nafi'u malamin qira'a ne, sai ka ce Warshu almajirin Nafi'u, ko ka ce Shuba almajirin Asim, ka ce Hafsu almajirin Asim shi ma, ko ka ce Qalun almajirin Nafi'u, ko a cikin malaman kiran ka faɗi Ibn Kasir ko Abu Amrin ko Ibn Amir ko Kisa'i ko Hamza ko Yaqub ko Khalaf, cikin waɗannan malaman kira in baka faɗi ko ɗayan su ba ka je Qur'anin ka ba a so ko min kansa ko ka ce na annabi ne. Kuma albishirinka duk malaman kira'an nan ba wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda kake cewa Shehu Tijjani bai zamani da Annabi ina ya karɓo, to su ma ba su zamani da Annabi ina so karɓo Qur'ani. Ina so karɓo? A in yana so ya raba ka da Shehu Tijjani ya ce maka sunansa ne ya ɓata wurin ka je ka ta wurin amma ba da sunan ɗariƙa ka ce Alƙur'ani ma ya cire sunan Nafi a cike ce ba ƙira'ar sa bace, a ƙira'ar Annabi ne, ka ga ko za a karɓa? Ba ne karɓa ba. Ittifaqan na dukkan jama'an musulmi ko min girman sahabi ka kira wallahi ba za ka yi Qur'anin ka ba. Sai ka faɗi Nafi'un da ka raina bai ga ko sahabi ba. Bai ga sahabi ba, ina son tabbatar maka. Kuma ba shi kaɗai ba, duk malaman kira'an nan guda 10, guda bakwai manya manyan in an cika da sauran guda uku su zama 10, su ne shahararru ciki guda bakwai ɗin su ne wanda suka fi zama mutawatirai. Su guda uku ana cika ba su kai su wajen daraja ba. Suna da almajirai, kowanne yana da manya manyan almajirai guda biyu, in ba ta wurin su ka karɓi Qur'ani ba za a karɓa ba. Sai ka ce maka a'a ai ba Qur'ani, sai ka ce to yanzu abin da za mu yi kai ka koya min kira'an nashi dan bid'a ne, annabi ya kira nashi yayi ina ce bai da riƙa Shehu Tijjani ba sai za a bata ta kai, to bai kira annabi ba nan ma ka ajiye Qur'anin nashi ka nemi na annabi. Bai karanta sai Bukhari ba, ina son tabbatar maka bai karanta ba, sai Bukhari ba bai karanta ba, bai karanta Muwatta Imam Malik ba, bai karanta Muslim ba, sai ka ce yau duk ba za mu karanta su saboda annabi bai yi ba. Ko kuma a'a to me ya kawo sunan Buhari, ai bai ga annabi ba, ina ya karɓo, bid'a ne, shi kansa bai ga annabi ba, a faɗi sunan Abubakar ne ko manyan sahabbai ko sunan annabi kai tsaye, mu a karɓo daga wurin annabi kai tsaye, mu shi muke so, yadda ba bid'a ba wani sarki. Qur'ani ka zai karantu ba zai karantu ba. Kana iya cewa eh ai Nafi'u din ya karɓo wajen malamin sa malam wani, ta ce to a faɗi malam wani har a dangana da annabi, me na faɗin Nafi'u? A ce dole sai kira'ar Nafi'u. Yadda aka ce kira'ar Nafi'u haka aka ce dariƙa mazhabar Imam Malik, baka yi kuma ka zo ka mutane alwala ba zai ce dakata, wace alwala za ku yi mana, wace mazhaba? Malikiya ko Shafi'iyya, Hanbaliya ko Hanafiya ko Zahiriya ko ta Abu Sauri ko ta Sufyan Sauri ko ta Imam Nakha'i ko ta sauran malaman mazhaba, dukkan sun lissafa mu in baka faɗi ko ɗaya cikin zai je kada alwalar ka ba masu, in ka ce alwalar annabi nake son ka musu sai riƙe alwalar ka. Kuma ina zan tabbatar maka duk wanda na lissafan nan ba wanda ya ga sahabi ko ɗaya sai mutum ɗaya cikin su shine Abu Hanifa, cikin malaman mazhaba guda huɗu nan. Abu Hanifa shi kadai ne tabi cikin su. Amma yau in ba ka ce mazhabar su ba, in ka zo alwala kowa sai ce haka, in ka zo sallah haka, in ka zo azumi, in azumi ka lalace dole ne mazhaba malaman mazhaba nan dole su zaka bi ko baka so. Haka in ka zo aikin hajji sai ka tambaya hajjin ka lalace wace mazhaba ne za ta gyara ma, wace mazhaba ta ba da sauƙi, wace ce bata bayar ba, dole. Haka in ka zo kowanne, to in dai sunan Imam Malik ya bata karatun fiqh, sunan Nafi'u ya bata karatun qira'a, sunan Tushe Tijjani ne zai ba su dariƙa. In ya gaya maka aka suka to ni ina so tun da ka ce mu bar bid'a kwata kwata, mu zubar da duk wanda ba na annabi bai ga annabi ba, annabi ya ɓoye aika ne ya ba shi Tijjani, to ya ɓoye karatun qira'a ne ya ba Nafi'u, ya ɓoye qira'a ne da gaskiya Nafi'u nan da gasa haji ba kamar da muka yi farko, ina son Nana ta da gasa haji ba ko ɗaya. Malamin qira'a ne kuma baka izin yau ko malaman sa ka kira ba, ba za ka karɓi Qur'anin ka ba, ko ka ce na malaman sa ne, sai shi din da aka rena. Kuma albihirin ka Shehu Tijjani har girman sa radiyallahu anhu bai da qira'a ta ta kansa saboda ladabi. Kowane malami a bashi haƙƙinsa, ya haddace alƙur'ani tun yana da shekara 7 amma bai da qira'a ta ta kansa, shi kansa zaka zama yana qira'a wani malamin qira'a ne. Har girman sa radiyallahu anhu ba ka yanta mazhabar Shehu Tijjani ko muna yi mace za mu ce malikiya, waɗansu suna shafi'iyya, waɗansu suna hanbaliya, waɗansu suna Hanafiya. Shehu Tijjani har girman sa na malikiya yake, ba wai Imam Malik ya kashi ilimi ba, ko kashi zan bai zama Shehu Tijjani. Amma su cin Shehu Tijjani har ya bar duniya radiyallahu anhu mazhabar malikiya yake.
Kaga wannan yana nuna kenan jama'a musulmi kar a wautar da mu, don Allah da Allah mu tsaya mu hankalta, kar a mai da mu kamar wawaye. In mutum ya ce zai raba ka da zikirin Allah saboda Shehu Tijjani ya bata sunansa, me yasa bid'a ne, me yasa an zo wuri da Shehu Tijjani, sai ka ce to Qur'ani ma na nafi aka ce a cire sunansa mana, da sunansa Qur'ani ya sauka? A'a, to me za dole sai ta su? Kuma in ba yau ba, in ba ta su in ba Qur'ani ko ɗaya ba, ba kofin Qur'ani ko ɗaya. Sannan ɗigo da wasali da raba Qur'ani juz'i 30, izu 60, musu 120, rubu 240, a raba wannan Qur'ani akan wannan kashi kashi ba a kasa shi ba sai da ya ta kashi shekara 70 zamanin Abdul Malik ibn Marwan. Wannan yana nuna wannan ma bid'a ne ko annabi yayi? To bid'a yayi har cikin Qur'ani ba kankare ba. Wai shin da littafi wani karatu ne kan yaji har cikin Qur'ani ba, in ka kankare wasali ɗin nan ka cire ɗigo, ka cire izu izu da su Abdul Malik suka kara da ruhu ruhu, ka bar mana Qur'ani zandar da yadda annabi aka sauka wa annabi. To nan ne lallai za mu ce lallai kai jihadi ne, baka son bid'a, kana yakan bid'a, sai mu karɓa. Amma in ba aka kamar ba, baka da magana kan dariƙa ne. In ka daidaita da malaman kira'a ka raba su da bid'a, tunda malaman kira'an ba sahabbai ba ne, ba su ga kuma sahabbai ba ne, da shi Tijjani kace bai gani ba, bai ga annabi ba. Malaman maza ba ka iya faɗa da malaman maza ba ka raba su da mazabar su, ka iya faɗa da malaman hadisi ka raba su da malaman su na hadisi, to ka zo ka raba mu da ɗari'in muna jira. Amma ina zan tabbatar maka in ka kasa raba malaman kira'a da malaman su na qurra'u saba ɗin nan da sauran, to ba za ka yi raba masu ɗariƙa da ɗariƙar su ba. Saboda bid'a kam in za ta yazu ka fara da alqur'ani mana, ka kanka duk bid'a da yake ciki, tunda wasalin na annabi ko ganin qur'ani ne wasali bai rubutacce ma complete copy na alqur'ani ba rubuta shi ba sai bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Saboda kurewar lokaci za mu dakata a nan. Saboda kurewar lokaci za mu dakata a nan. Allah mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya yafe mana kurakuran mu, a inda muka yi kurakura Allah ya yafe mana, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, Allah ya da shi lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye shi, Allah ya ja kwanan shi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ja kwanan shi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, ji kan iyayenmu da iyayenmu da malamu da malaman malamu. Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya biya bukatun mu da bukatun musulmi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulmi da musulunci, Allah ya ɗauka musulmi da musulunci, Allah kare kafirai da kafirci, Allah kare kafirai da kafirci, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa la ilaha illa anta, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ta fara annabawa take kira mana, ta faɗi annabi wane ga yadda yayi, ga yadda Allah ya masa, ga irin hakurin da yayi, ga addu'ar da yayi Allah ya karɓa masa. Annabi wane shi ma ga yadda ya sha wahala wajen mutanensa. Ta faɗa mana Annabi Musa da annabi Harun, ta ga mana Annabi Ibrahim da yadda aka hura wuta za a wurga shi, yadda ƙarshe Allah ya cece shi. Ta ga mana annabi Nuhu da yadda Allah ya cece shi min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma. Ta ga mana bayan Nuhu din, ta ga mana, ta ɗauko mana na Dawudu da Sulaiman, ta gaya mana su ma ga yadda Allah ya sanar da su ilimi da hikima, ya koya musu hukunci. Tana gaya mana falala. In kai comparing wannan surar da surar da aka fito a baya, suratu Maryam, ita kuma za ta gaya maka qualities na annabawa ne kawai. Ta ce wasu kurfin kitab Ibrahim, misali ta fara da annabi Zakariya, ta ce zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya izna da rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wa ana al-azmi. Ta faɗi yadda ya addu'a da yadda Allah ya karɓa ya bashi da annabi Yahya alaihi salam. Ta gaya maka Maryam da yadda ta kare, wato da yadda ta girma cikin tsarki, ba wani abu na dauɗa tare da ita na zunubi. A ƙarshe Allah ya bata annabi Isa alaihi salam. Ta gaya maka Annabi Ibrahim bayan an ƙare wannan, wa kurfi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan. Da ta ƙare ta gaya maka da suka yi da babansa Namarudu, a babansa Azar, wato babbansa kenan. Bayan ta ƙare ta gaya maka Annabi Musa alaihi salam, wa kurfi kitabi Musa innahu kana mukhlisan. Kowane annabi ta gaya maka, sai ta gaya maka abin da yafi, wato kowane annabi dukkan halayen kirki yana da su, amma kowanne akwai abin da ya fi shahara akai. In ta faɗi Annabi Ibrahim zaka ji ta ce innahu kana siddiqan nabiyyan. A wani waje zaka ji duk inda ta faɗi kisan sa, hal ataka hadisu dayf Ibrahim al-mukrami, shin labarin bakin Annabi Ibrahim wanda ya girmama su ya musu karamci nan, labarin ya zo maka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To haka dai kowane annabi ta faɗa. Annabi Musa in ta faɗe shi ta yabe shi, ta ce yana daga cikin qualities ɗinsa mutum ne mai yi dan Allah, ba dan wani ba, ba dan riya ba, mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Ta faɗi annabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Ta faɗi, in ta gama faɗa sai a ƙarshe ta ce maka to a cikin suratul Fatiha kana roƙo cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Cewa Allah ya shiryar da muna addu'a, Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanyar mutanen da Allah ya yi wa ni'ima. Allah ya ce to in kuna neman waɗanda na yi wa ni'ima, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wattabaina.
Ta faɗi annabawan, ta faɗi a nan kuma cikin suratul anbiya sai ta faɗi halin annabi na haƙuri da juriya da komawa wurin Allah in damuwa ta samu. Sannan sai ta faɗi shi kuma Allah ne ya masa in return, wato me Allah ya saka masa da shi na kyakkyawan sakamako wajen karɓan addu'a, kamar yadda ta faɗi na annabi Nuhu din da na annabi Dawud da Sulaiman, irin karamcin girmama da Allah ya musu ya mai da su annabawa sarakuna. Yanzu muna kan Annabi Sulaiman din ne. Yana daga ciki wa minash shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalik. Yana daga cikin abin da muka yi wa Annabi Sulaiman, mun hore masa shaydanu man yaghusuna lahu, waɗanda suke fadawa cikin teku su yi kiyo su je su ciro masa zinariya da abubuwan karau na ma'adinai da suke cikin ƙasa, a cikin manya-manyan koguna, suna diving su shiga tebo su fito su kawo masa. Annabi Sulaimanu yana tura su masa wannan. Wa ya'maluna amalan duna zalik, yana yi masa wani su ayyuka ma waɗanda ba waɗannan din ba masu yawa. Waɗansu ayyuka ne sai gaya mana su cikin suratul Saba cewa wa Sulaiman rai gudu wa shar wa wa shar wa asanna lahu ana kitik wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi zabbi wa ma yazik min aminu wa min an min azabi sai ya'maluna lahu wa ya'maluna amalan duna zalika. To ga amalan duna zalika din shi da ya faɗa, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat yimalu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur. Cewa yana daga cikin abin da Allah ya yi wa Annabi Sulaimanu din, ayyukan da yake bai faɗa a nan suratul Anbiya bai faɗa cikin suratul Saba, shine yana suna masa makaman yaƙi da suna masa gine-gine manya-manya, wato mahari, suna masa gine-gine manya-manya mahari ba wata masila, suna masa da yake zamanin sa ba haramta yin gumaka ba a yi ado da su, suna gina masa gumaka manya-manya irin na ado wanda lokacin ba haramta su ba, wato hotuna irin na gumaka haka. Wata masila wa jifanin kal jawabi wa kudurin rasiyat, suna kera suna masa irin wuraren matattaran tara ruwa haka kamar reservoir inda ake tara ruwa a ajiye saboda lokacin rani in ba ruwa a nemi ruwa a wajen. Wa kudurin rasiyat, suna masa wato tukunya na girke-girke manya-manya waɗanda to Allah yana cewa wa ya'maluna amalan dun zalik wa kunna lahum hafizin. Ka'idan aljanu idan aka sa su aiki suka yi suka gama ba a ba su wani aiki ba, su ba sa gajiya, ba kamar mutane ba ne. To tunda ba sa gajiya, in ba ba su wani aiki ba, duk aikin da suka wuni suna yi yau sai su rushe shi gaba ɗaya, saboda to ba su gaji ba, aiki kuma ya kare. Tunda ba aiki sai su rushe wanda suka yi a ce su sake yi, su ba su gaji ba. To saboda haka sai Allah ya ce wa kunna lahum hafizin, sai muka kiyayewa cewa in sun yi aikin mu kiyaye ba za su rusa ba. Ayyuba izna da rabbahu. Ayyuba izna da rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Yana daga ciki yadda muka faɗi annabi Nuhu cewa wa Nuha izna da min qablu fastajabna lahu, shi ma ya adda mun karɓa masa. Ga wani annabi shi ma babban annabin Allah ne, hakurin gaske, shine annabi Ayyub alaihi salam. Annabi Ayyub alaihi salam Allah da farko ya jarrabe shi da jarraba irin na jamala ne, wato da jin daɗi da mulki da jin daɗi da dukiya da komai da komai, komai yana same, ba abin da aka rasa. To yana cikin wannan hali kuma yana ibadar Allah, tunda annabin Allah ne yana godiya wa Allah. To sai shaitan ya ji takaicin wannan, sai mala'iku suna hira a sama suna cewa kai, yau a doron ƙasan nan ba wani babban bawan Allah kamar annabi Ayyub alaihi salam. Gashi Allah ya masa ni'ima, ya masa dukiya, ya masa komai, ya bashi ƴaƴa, amma duk da haka bai butulce wa Allah ba, mutum ne mai yawan ibada. Sai shaitan ya ji tunda yana da wato yanayin sa yana karɓar yadda zai hau ya ji maganar mala'iku, da ya ji sai ya ji takaicin abu, da ya ji takaicin abun to sai ya je ya rasa yadda zai yi. Sai ya je tara, wato sai ya je sai yana cewa Allah, ya Allah, ka san abin da yasa Dawud yake bauta maka, yana gode maka, yana maka komai yadda kake so, wato dan ka jarabe shi da kyakkyawan jaraba ne, jaraba mai kyau mai daɗi, sai sa yake haka. Amma da zaka jarabe shi da bala'i yanzu nan shi ma zai butulce ya kafirce. Annabi Allah ya ce ina, ba dai Ayyuba nawa ba, Ayyuba nawa ba zai haka ba. Shikenan ya ce ka faɗa ka gani. Sai Allah ya ce masa to ni ko zan nuna maka wane ne Ayyuba dan ka san waye shi, ba wai jin daɗi yasa yake bauta mini ba, zan nuna maka kowane hali na sashi karɓa zai yi. Shikenan lokaci ɗaya sai Allah ya kawo bala'i, dukiya duk ta lalace, ta mace, talla ta halaka, ta dawo babu. Ƴaƴansa daru ya faɗo musu, a jin ya faɗo musu ya rufe suka mutu. Iyalansa suka watse. Sai Allah ya ce cikin da Dawud yana ta, annabi Ayyub yana ta ibadar Allah, bai fasa ba kamar yadda yake da, yana ta ibadar Allah. Sai shaidan ya ji haushi, wannan din ya bata masa da ya ga bai canja ibadarsa ba. Sai ya ce Allah, ba ka bashi da lafiya ba, ai dole da mai cigaba da ibada, ka ɗauke lafiya ga gani. To sai Allah ya jarrabe shi da ciwo, Allah ya sa masa ciwo, ya rashin lafiya mai tsanani, ya rashin lafiya. To sai ciwon ya zama irin infectious disease ne, wato ana iya ɗauka. To sai ya zama iyalansa duk
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.